Zai sake rage yawan gas ɗin da yake baiwa ƙasashen Turai da kaso mai yawan gaske. A Najeriya, 'yan bindiga da ke garkuwa da mutanen da suka sata a jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna sun sako ƙarin mutane uku. Mahaifin ɗaya daga ciki ya nuna farin cikinsa.
Ai wannan rana kamar ranar sallah, mun yi godiya ma Allah ƙwarai da gaske da Allah ya umarce shi da fitowa. Mun gode ƙwarai da gaske.
Bayanai na cigaba da fitowa daga jihar Katsina, Najeriya, kan harin da 'yan bindiga suka kai kan wata motar bas mallakar kamfanin sufuri na jihar.
Sai suka ce ba mu kuɗi, ba mu kuɗi, ce mai su yi haƙuri, yana da ƙananan yara, bai da kuɗi. Kawai shi kenan. Sai suka ce mai ina kuɗi, na ce ba kuɗi. Sai ɗayan ya ce ma ɗayan, su biyu ne kan mashin da kashe shi, shi ɗayan kuma ya ruga ya tai can wurin wannan mota. Ce mota ma har sun kashe wannan direban na cikin motar nan.
Farko bari haɗa ku da Awal Ahmad Janyau wanda zai karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa za a dawo da aikin fitar da hatsi daga tasoshin ruwan ƙasar a cikin wannan makon domin sauƙaƙe matsalar ƙarancin abinci a duniya.
Government officials say the first port to open will be Chornomorsk, just south of Odessa.
Wakilin BBC ya ce jami'an gwamnatin Ukraine sun ce za a fara buɗe tashar jiragen ruwa ta Chornomorsk da ke kudancin Odessa. Sun ce za a samar da amintattun hanyoyin ruwa domin jiragen ruwan dakon kayan su isa tasoshin ruwa na Ukraine ba tare da hatsarin fadawa tarkon nakiya ba. Rasha ta ce sojojin Ukraine ne ta kai wa hari a ranar Asabar a tashar jiragen ruwa ta Odessa, kuma bai shafi yarjejeniyar fitar da hatsi ba da ta samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Babban kamfanin makamashin Rasha na Gazprom ya ce zai sake rage yawan makamashin gas da yake shigarwa ta hanyar bututun Nord Stream 1 a tekun Baltic zuwa Jamus. Kamfanin ya ce zai rage yawan gas ɗin ne da kaso 20 cikin 100, kuma ya ce matakin ya zama dole saboda buƙatar aikin gyara.
Ministers reject Russia's assertion that technical problems are to
Wakiliyar BBC ta ce ministocin Turai sun yi watsi da ikirarin cewa matsala ce ta haifar da takaita yawan gas ɗin da Rasha ke shigarwa, wanda Jamus da shi ta fi dogara, tare da ɗora laifin ga shugaba Putin. Gazprom na ƙoƙarin dawo da aikin wani injininsa bayan aikin gyaransa, yana mai cewa aikin ne ya haifar da rage yawan shigar da gas ɗin da kaso 40 cikin 100. To ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce babu wani shinge da zai hana fitar da hatsi daga tasoshin jiragen ruwan na Ukraine. Mr. Lavrov na magana ne a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a ziyara ta biyu da ya kai Afirka, ƙasashen Masar da Uganda da Ethiopia. Ya kuma ce babu wani abu yarjejeniyar da aka amince da Ukraine a makon da ya gabata da zai hana Rasha kai hare-hare kan sojojin Ukraine. Sai dai wani mai taimakawa shugaban Ukraine Mikhailo Podolyak ya yi Allah wadai da ziyarar, yana mai cewa wani makirci ne na Rasha. Shafinsa na Twitter, Mr. Podolyak ya zargi Rasha da haddasa yunwa, kuma ya ce ta tafi ne can da sunan faranta wa mutane rai. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta buƙaci ƙasar Singapore ta tuhumi hambararren shugaban Sri Lanka wato Gotabaya Rajapaksa, wanda ya tsere zuwa ƙasar Singapore a farkon wannan watan, da laifin wato cin zarafin ɗan Adam. Ƙungiyar mai hankoron tabbatar da gaskiya da adalci a duniya da ke da headquarter a Afirka ta Kudu ta gabatar da buƙatar ga babban lauyan gwamnatin Singapore, tana mai nema a kama tsohon shugaban saboda karya dokar jinƙai ta duniya a yaƙin basasar da ya faru a ƙasarsa na shekaru 25. Mr. Rajapaksa, wanda ya tsere daga Sri Lanka bayan zanga-zangar da ta yi awon gaba da shi, shine ministan tsaro a shekarar 2009 lokacin da sojoji suka murƙushe 'yan tawayen Tamil. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce fararen hula 40,000 na Tamil ne suka mutu yaƙin da aka zargi sojojin gwamnati da yin kisan gilla da azabtarwa da kuma yin fyaɗe. Singapore dai bata ce komi ba kawo yanzu game da buƙatar. Masu bincike a Burtaniya sun ce kullen corona na iya zama dalilin samun karuwar ciwon hanta a tsakanin ƙananan yara a duniya a farkon wannan shekarar. Binciken wanda ba a sake dubawa ba ya danganta cutar da cututtukan da ba su cika kama yara ba lokacin kullen na corona. Bayan kawo ƙarshen kullen dai, cututtukan sun kasance masu hatsari ga yara saboda babu wani rigakafi.
Fiye da yara 1,000, galibi 'yan ƙasa da shekara 5, a ƙasashe sama da 30 ake tunanin matsalar ta shafa. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da labaran duniyar. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, katafaren kamfanin makamashin Rasha na Gazprom ya ce zai sake rage yawan gas ɗin da yake baiwa ƙasashen Turai da kaso mai yawan gaske daga babban bututunsa saboda ayyukan gyara. Gazprom ya ce dakatar da aikin ɗaya daga cikin injinan nasa a bututun Nord Stream 1 zai zabtare yawan gas ɗin da yake samarwa ya koma kashi 20 cikin 100, wanda hakan rabin adadin da yake samarwa ne a halin da ake ciki. Ita dai gwamnatin Jamus ta ce babu wata tangarɗa da za ta sa a takaita yawan gas ɗin da ake turawa. Akwai alamun cewa da wuya ƙasashen Turai su sake cika taskokinsu na gas kafin zuwan sanyin hunturu. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Bututun na Nord Stream 1 wanda ke tura gas daga ƙasar Rasha zuwa Jamus ya shafa makonni baya aiki yadda ya kamata, kuma a farkon wannan watan ne aka rufe shi kacokan don gudanar da wasu gyare-gyare na kwanaki 10. A shekarar da ta gabata ne Rasha ta samarwa da ƙasashen Turai kashi 40 bisa ɗari na gas ɗin nata. Kana ƙungiyar Tarayyar Turai ta zargi Rashar da amfani da makamashin a matsayin makamin yaƙi. Hukumar Tarayyar Turai ta yi kira ga ƙasashe mambobinta da su rage yawan amfanin da suke yi da gas ɗinsu da kashi 15 bisa ɗari nan da watanni 7 masu zuwa, bayan da Rasha ta yi gargaɗin cewa za ta iya dakatar da samar da gas ɗin gabaki ɗaya. Farashin gas ɗin da ya ƙara wa hawa tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasar Ukraine a cikin watan Fabrairu, wanda ya mummunan tasiri akan yadda masu amfani da shi a gidaje ke biyan kuɗin makamashin. Kamfanin makamashin gas na Gazprom mallakar ƙasar ta Rasha ya bayyana cewa daga ranar Laraba ne ƙarfe 4 agogon GMT zai sabunta rage yawan gas ɗin da ya saba samarwa saboda matsaloli na gyare-gyaren wasu daga cikin injina biyu da suka rage na tura gas ɗin ta cikin bututai. Amma kuma mai magana da yawun ma'aikatar harkokin tattalin arziki ta ƙasar Jamus ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa babu wani dalili mai kama da wannan da zai sa a rage yawan makamashin gas ɗin da ake turawa. A nata ɓangaren, fadar Kremlin ta zargi takunkuman ƙasashen yamma da halin da aka shiga na tsaikon tura gas ɗin ga ƙasashen Turai. Gazprom ɗin dai ya rage samar da gas ɗin ga baki ɗaya ga ƙasashen Bulgaria da Denmark da Finland da Netherlands da kuma Poland kan kin amincewa da bukatunta na biyanta da kuɗin rubles a maimakon euro ko kuma dala.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. Can kuma a Najeriya, a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, jama'a da dama na ci gaba da kai ziyara don taya murna ga 'yan uwan wasu mutane uku da 'yan bindiga suka sako a yau Litinin. Mutanen uku dai na daga cikin fasinjojin jirgin kasan Abuja zuwa Kaduna da aka yi garkuwa da su su sama da ɗari, su sama da wato sama da kwanaki 120. Fasinjojin da aka saka ɗin sun haɗa da maza biyu da mace ɗaya, kuma kawo yanzu akwai sama da mutane 40 da ke hannun 'yan bindigar cikin mawuyacin hali. To da za abokin aikinmu Yusuf Ibrahim Yusuf Tijani da ke Kaduna ya ziyarci gidan ɗaya daga cikin waɗanda aka sako ɗin don jin yadda iyalansa suka ji da sakin 'yan uwan nasu.
Ai wannan rana kamar ranar sallah, mun yi godiya ma Allah ƙwarai da gaske da Allah ya umarce shi da fitowa. Mun gode ƙwarai da gaske.
Baba, wani irin yanayi aka shiga ne a baya na tsawon fiye da kwana 100 ba tare da kasancewar wannan ɗanka yana tare da kai ba?
To, yanayi da wuya a iya bayyana yadda yake. Wani lokaci ma za a ce ban da lafiya, wani lokaci ranar nan da ya kawai